Masu kallon mu, abubuwan da za mu kawo muku yau su ne sweet chicken chili sauce da kuma fruity zoɓo.
Abubuwan da za a buƙata idan za a yi sweet chili chicken sauce: ana buƙatar tsokar kaza, chili sauce, sukari, albasa, koren tattasai, jan tattasai, yalon tattasai, mai, tafarnuwa, sinadarin ɗanɗano da kuma kayan ƙamshi. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi fruity zoɓo: ana buƙatar zoɓo, citta, kanumfari, lemon zaƙi, na'ana'a, lemon tsami, cucumber, abarba da kuma sukari.
To ni daga sunan sweet chicken chili sauce kin ga kamar za a ce miya ce kenan za mu yi da ta ƙunshi kaza da dai sauran abubuwa ko?
Miya ce.
Ita miyar kenan haka ake cin ta ko kuma ana haɗa ta da wani mahaɗi ne?
Eh, da vegetables. Ana haɗa ta da shinkafa da kuskus ko taliya ma.
Eh, eh, wato duk wanda dai kake so a ciki za ka iya haɗawa.
Kake so za ka iya ci.
Amma kamar biredi fa?
Tabbas. Za ka iya, tunda akwai kazan za ka iya sawa.
Ka haɗa duk gaba ɗaya.
Kuma tsoka ce kawai ba ƙashi, za ka iya sawa da biredin ka ci.
Eh, to masha Allah. To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Masu kallon mu, sannun mu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin Akushi da Rufi. Sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin na wannan lokaci. Kamar yadda muka gaya muku, za mu yi muku sweet chicken chili sauce da kuma fruity zoɓo. Baƙon mu da za mu gabatar muku da shirin Akushi da Rufi, ko ma na ce ita ma ta zama 'yar gida, ita ce Malama Sadiya Hashim Sabo, wato Sadiwise Kitchen. Malama Sadiya, salamu alaikum.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu, ga dai yanzu za mu fara yin ita wannan chili sweet chili chicken din, ga kuma duk abubuwan da za mu yi amfani da su, ga ita kaza, ga su koren tattasai, jan tattasai, albasa da dai sauransu. Malama Sadiya, yanzu ya zaki fara haɗa mana ita wannan sweet chili chicken din?
Fatima. Yanzu abu na farko da ya kamata a fara yi, za mu yi marinating kazanmu.
Eh, to bismillah.
Wannan kowa ya ga chicken breast ne ko?
Eh, tsokar kaza kenan.
Kaza ba? Eh.
Eh,
To, da akwai spoon haka. Wannan garlic ce ko?
ɗanyar tafarnuwa.
Citta. Au, tafarnuwa.
Eh,
Amin. Ga masoranmu. Wannan farin masoro ne.
farin masoro.
Baƙi da fari.
Eh,
Wannan mai ɗanɗano. Wannan kuma citta ce.
eh,
Wannan cinnamon ne. Girfa ko?
eh, shi ma gari kenan za a saka.
Eh. To ga corn flour mu.
Eh,
Ita ma za mu sa ta. Sai mu juya. Yanzu idan muka juya shi, za mu ajiye shi aƙalla a bashi 50 minutes ko 1 hour haka.
ita eh, eh,
Wannan komai ya shiga jikin shi.
ya zama cewa ya tsumi kenan.
Eh. Ya tsumu, komai ya shiga cikin jikin shi.
Yanzu kamar ita tafarnuwa da na ga kin saka ta ɗanya, ita kuma citta an saka busasshiya.
Eh. Busasshiya.
Idan dukansu kana da ɗanyu ko kuma busassu, duka zaka iya haɗawa kenan.
Kowanne za ka iya amfani da su. Eh.
Eh,
Ana son a sa shi guri mai sanyi, a rufe shi haka da leda, sai a sa shi guri mai sanyi.
eh,
Yanzu nan dai mun sa mai ɗanɗano kawai, ba mu sa gishiri ba.
eh, ba mu sa gishiri ba.
Eh.
Yanzu daga haka an gama marinade ɗin kenan, za a bar shi.
Mun gama marinate, eh, za mu rufe shi mu bar shi.
Eh, To kuma masu kallon mu dai, kamar yadda kuke gani, yadda Malama Sade ta faɗa, daman ta ce a yi shi a ajiye shi a bashi wasu mintoci. To gashi tun da ba ma so kin gama ɓata musu lokaci, mun riga mun yi shi wannan marinade ɗin.
Lokaci gaskiya.
Kuma kin ga gaskiya ko a ido ma yanda suke gani kin ga da bambanci.
Nunawa aka. Eh, da bambanci.
Wannan ya nuna cewa ya tsimu sosai ba kamar wannan ba.
Ya tsumu tabbas.
To amma yanzu Malama Sadiya, kin ga kamar yadda muka yi masu kallo haka.
Eh.
Wannan da muka yi yanzu za mu iya haɗe shi a cikin nan kuma mu ci gaba da sauce ɗinmu?
Eh, za mu iya haɗe shi.
To bismillah.
Za mu iya haɗe shi. Tunda kin ga dama already wannan ɗin ya fi wannan yawa.
Ya fi yawa tabbas.
Ba abin da zai hana.
Eh.
Amma wannan cokalin kamar yayi ƙanƙanta.
Bari na baki babba tunda kin ga ai an haɗe su sun zama suna da yawa.
Zan iya ɗan ƙara corn flour ta.
Eh. Ana so kenan aga ta ɗan nuna ta ɗan ji sosai kenan?
Eh, saboda shi ita ce take sa naman ya zama haka bai soyu ba ya ƙarau ɗin nan.
Eh, ƙarau ƙarau ƙayo ƙayo haka crispy ake son a gan shi.
Kin gane? Eh, eh, yauwa ba a eh.
To amma ni kin ga tun yanzu gaskiya ba mu nisa ba ma, duk da dai masu kallo mun ce sweet chili chicken sauce ce. Idan yanzu kamar kana da nama na rago ko na sa, shi ma za ka iya mishi kamar yadda aka yanka wannan?
Yauwa za ka iya. Za ka iya, a'a, musamman dai naman sa.
Eh.
Kin san naman rago yana motsewa idan kin yi shi, musamman dai naman sa, amma in kana da naman ragon ma za ka iya amfani da shi.
Eh. Amma kin ga dai za ta canza suna. Za ta koma wani beef.
Eh, gaskiya za ta koma beef ko?
Eh, tabbas.
Ina ga haka yayi.
To yanzu sai me za mu yi kuma?
Yanzu abu na gaba da zamuyi,
Eh.
za mu ɗora mai kaɗan haka a kasko, sai mu ɗan soya ta sama sama.
To bismillah, ɗauka tun da naman mu a ciki sai na kunna miki wuta. Bari kuma in ɗauko miki, kin ga zai fi sauƙin suya.
Kuma kowa masu kallon mu sun ga dai yadda muka yankan ko?
Eh.
Dogaye dogaye ne.
Kamar a ce an ɗan yi kamar shredding ɗin shi kenan haka za a yi shi.
Eh, an yi, eh, eh.
To amma yanzu kamar kin san wani zai ce ba na son dogayen yankan nan. Kamar a yi dicing ɗin shi into cubes haka.
Za ka iya kamar yadda muka eh, za ka iya dicing ɗin shi.
Eh. Eh.
In ka tashi za ka iya dicing ɗin shi kamar yadda aka yi na vegetables. To ina ga man yayi zafi.
Wato shi wannan kenan ba irin suya deep frying kenan za a yi ba.
Eh, ba mai sosai ba.
Eh.
Mai kaɗan ake sa mai. Kin ji ga ƙanshin spices ɗin nan yana tashi.
Sosai kuwa.
Kayan ƙamshin mu ko?
To amma kin ga da kika yi maganar spices ɗin nan, yanzu masu kallon mu za su iya ƙara wasu daga bayan waɗannan ko kuma a'a, waɗannan mu da aka saka a ciki su ne kaɗai in za ka yi za ka saka.
Eh, idan kana da wani wanda kake jin daɗin shi sosai za ka iya sa, za ka iya ƙarawa.
Eh. Masha Allah.
Ko ka rage wani abun a nan.
Ko ka rage wani abun kamar kin ga tafarnuwa ba kowa ne yake so ba.
Eh, eh, ba kowa ne yake son ta ba. To kin ga idan dai aka sa masoro da citta su ma suna kashe ƙarni.
Eh. Tabbas. Sosai.
In dai mutum baya son tafarnuwa. Amma kuma da aka sa ta a farkon girki, kin san ita in ta fito daga ƙarshe ne ake jin ta. A farkon ba a fiye jin ta ba.
A kin sani daman na ji mutane suna cewa ba su son tafarnuwa dai kusan ina ɗan tausayin su gaskiya.
Gaskiya. Gaskiya dai abin a tausaya musu ne. Yanzu naman mu ya dahu.
Wato in na fahimta kenan dole mutum ya haƙuri ya jira a nan stage ɗin ya dahu tunda kusan maybe in ya dahun daman shine.
Yauwa ya dahu. An gama kamar eh, an gama miyan ba.
To bismillah.
Tunda shi wannan man mu da na nan da na nan shine a matsayin man abincin da za mu ci.
Eh. Eh.
Wato albasa ita ce ta farko kenan bayan an saka shi man.
Eh, ita ce ta farko.
Yanzu ita kamar yadda kika saka mai, kika saka albasa kina soya, kuma daman kin ce ana so a bata ta ɗan yi laushi. Ita ma idan kana so zaka iya cewa bari in ɗan saka ƴar tafarnuwa kaɗan, ko kuma a'a wadda ka saka a cikin eh
Eh, idan masoyin tafarnuwan ne za ka iya sawa in kana so. In kuma kana so ba lallai ka sa a wannan ba, sai step na uku yanzu da zamuyi shine za ka iya sa ƙara tafarnuwan.
eh zaka iya sa ƙara tafarnuwar.
Eh.
Eh,
Yanzu kin ga ta ɗan yi laushi.
ta ɗan yi laushi gaskiya.
A bani wannan koren tattasan mu ne ko?
Eh,
Wannan jan tattasai. Wannan kuma yellow.
ga kuma yellow.
Kaloli sun haɗu.
Tabbas. Ko a ido kin ga yanzu miya ta fara fita.
Ta fara fita. To kafin ya ɗan ƙarasa, bara mu haɗa sauce ɗin namu ko?
Eh, to bari in kunna miki.
A'a, ba sai kin kunna wutan ba.
Kunna ba?
Eh.
Okay. Yanzu me zan baki?
Ba ni sauce ɗin, chili sauce ɗin. Kuma idan mutum bai samu wannan chili sauce ɗin ba, za a iya amfani da ketchup.
Kin san kamar kin shiga zuciyata, masu kallon mu, abin da nake so in tambaye ta kenan, in ce idan baka samu chili sauce ba me zaka iya amfani da shi a madadin sa?
Eh. Sai ka yi amfani da ketchup.
Eh,
To kin ga a yanzu da kika yi maganar tafarnuwa, to za ka iya sa ƙara idan kai mai son tafarnuwa ne za ka iya ƙarawa a nan.
eh, eh.
Sai ki ɗan ban shuga ɗin da cokali.
Wato a nan sweet ɗin ya fito kenan?
A nan sweet yake.
A sukarin da za a zuba.
Eh, shi ma sigan ɗan kaɗan za a sa ba da yawa ba.
Eh,
Kin ga bai kai teaspoon ba ma ko?
tabbas. So in ketchup ɗin ne ma haka zaka zuba mishi sukarin shi ma.
Eh. Bara mu ƙara mai ɗanɗanon mu.
Sadiya dai kin ga tattasanki, gara ki taɓa ki juya.
Yanzu ai zan sauke shi ma yayi.
Sai kuma su masu tattasai kenan.
Eh. Shi kenan miya ta haɗu.
Shikenan miya ta haɗu fa kika ce.
Miya ta haɗu, eh.
Daga haka in ka jujjuya ba za ka ce bari in ɗan batta ta.
A'a, za ta yi ɗan yi minti 2 amma dai ai mun gama haɗa miya kuma yanzu.
Eh,
Tunda ba wani abu da za mu ƙara sawa.
eh, kuma dama kin ce ita ba ta buƙatar a saka mata ruwa.
Eh, ba ta buƙatar ruwa.
Yanzu sai dai ma ita kenan a teburin ɗanɗane.
Teburin ɗanɗano tabbas.
To masha Allah. Inda yanzu kuma abu na gaba da za mu yi shine wannan fruity zoɓo, kuma shi ma dai ga duk abubuwan da za mu yi amfani da su, ga su ganyen zoɓon, na ga ga lemo, ga abarba da dai sauransu. Lalle Malama Sadiya fa ya ci sunan nashi fruity ɗin.
Fruity ko?
Eh, tabbas.
Kayan fruit sun haɗu.
To yanzu ya za a fara haɗa shi wannan zoɓo ɗin?
Yanzu abu na farko da za a su kansu kayan fruit ɗin ana son idan an yanka su a zuba su a cikin ruwan da za a haɗa lemon da shi ya kamar awa ɗaya a ciki saboda flavors ɗinsu ake buƙata.
Mm. Eh, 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 eh,
Ƙanshinsu kenan ko? Ƙanshinsu ake buƙata su da kuma yayyanka su za mu yi.
eh.
Wannan abarban mu ce kawai za mu dafa ta da shuga sai mu mutsike ta.
To yanzu abarba zan miƙo miki kenan da sukari?
Eh.
To, bismillah, sai a kunna wuta ko?
Kunna. Dama mun riga mun yanka ta ko?
Eh, a yanke take, ga kuma sukari shi ma. Ban san yadda dai zai isa ba.
Ai sukarin shi suga dama ai bai da matsala, ko daga baya in bai ji ma za ka iya ƙarawa.
Za ka iya ƙarawa.
Eh, za mu ɗan raba ta.
Shikenan, wannan ba irin wanda za a ce za a dafa zoɓo da ɓawon abarba ba ne ba kenan. Ita abarbar ce kanta.
Eh, amma kuma Eh, amma kuma still in kana so, kin san wasu suna son ƙanshinta.
Eh. Eh.
In kana so, tunda masana wai sun ce ƙanshin abarba yana ɓawonta.
Eh.
An ce ko?
To za ka iya kenan dafa?
Za ka iya wankewa ɓawon, ka haɗa shi da zoɓon, kuma zoɓon ɗan kaɗan ruwan shi muke buƙata saboda kala kawai zai ba mu.
Eh. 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 To yanzu kenan shi ma za mu dafa shi?
Za mu dafa shi shi ma.
To. Bismillah. To yanzu shi kuma me da me? Oke, to ga su nan ma.
Shi ga su nan su a haɗe. Nan zoɓo ne, nan kanumfari, nan citta.
Kanumfari, eh. Eh.
Kin ga haka ma ya ishe mu.
Oh, eh, to gaskiya tunda kika ce kaɗan dama.
Kala kawai muke buƙata. Su kuma wa'innan ƙamshi.
Mm. To yanzu da na yi tafiyan, ina tafiya maganar shi wannan ɓawon abarbar.
Mm.
A nan ne in kana so za ka wanke sai ka saka kenan?
A nan za ka wanke sai ka sa. Eh.
Eh, sai ka dafa su tare.
Sai ka dafa su tare ba? Ka tashi. Yanzu abu na gaba sai ki bani lemu.
Eh. Lemon zaƙi?
Eh. Yanzu Malama Fatima, ki taimaka min ki tsinke min na'ana'an nan a sa min a ciki.
Ta. Malama Sadiya, yanzu wata tambaya ta zo raina.
Eh.
Wannan zoɓon da muka saka ba shi da yawa, kaɗan ne yadda masu kallon mu dai suka gani.
Eh. Eh. Mm.
Za ki ga duk da dai an saka kaɗan, amma wani lokacin ba a rasa zoɓo da ɗan tsami haka.
Yauwa. To ni ma na so in yi miki wannan maganar.
Eh.
Za ka iya sa kanwa a gurin da ruwan kanwa.
Eh. Ruwan kanwa.
Eh, a gurin dahuwar ko baking powder.
Eh. Eh.
Amma dai kanwar ta fi kashe shi tsamin. To abin da ya sa
Wato yanda muka sassaka su haka sai ka sa a ciki
eh, ka ɗan tsiyaye ruwan kanwan ba.
sai su daho tare.
Eh, abin da ya sa saboda na ga zoɓon, ruwan zoɓon ɗan kaɗan za mu yi amfani da shi.
Eh. Ba shi da yawa.
Eh, shi ya sa.
Kin ga kenan kusan wanda ya zama kamar zoɓo da ɗan yawa ne ma aka fi son kenan ka za ka iya sawa shi ma, amma ba dole ba kenan.
Eh, haka ne.
To Malama Sadiya fa yanda ni dai ga ƙanshi masu kallo na ya kamata a ce kuma gaskiya yanzu kuna jin wannan ƙanshin da nake ji. Ga shi dai kin ga na ga zoɓon mu ya dahu ya tafaso.
Zoɓon nan dai eh ya dahu shi.
Za mu iya kashe shi kenan?
Eh, za ki iya kashe shi. A ɗan sauke mana shi ya ɗan huce.
Ga kuma ita ma abarban mu kin ga na ga tana ta
Tafasa ita wannan sai ta dahu.
tafasa sai ta dahu sosai kenan.
Mm.
Kuma dai kin ga gaskiya yanda ba aka saka shugan na ga ya ɗan ma fara kauri-kauri ba kamar farko da aka saka ruwan ba.
Shuga ɗin ko? Eh. Ruwan.
Masu kallon mu, kamar dai yanda kuke gani, kusan zan ce an dai gama yanke-yanken su waɗannan kayan marmari, ga kuma dai abarban mu tana dahuwa. Yanzu Malama Sadiya, a wani hali abarbar take ciki?
Yanzu ina ga ai ta dahu. Yanzu ta dahu.
Za a iya kashe ta kenan?
Eh, za mu iya kashewa. Dama zoɓon mu mun sauke shi tun ɗazu.
Eh.
To yanzu bani wannan kwanon a tsamo ta sai a yi mashin ɗinta.
To ko in ɗauke miki wannan, kin ga sai ki samu space.
Eh. To mun gama.
To yanzu sai me za a yi kuma?
Za mu zuba a ciki.
A cikin nan kenan?
Eh. To yanzu sai ruwan zoɓon mu.
Eh.
Za mu tsiyaye wannan ruwan abarban mu a ciki.
Eh. Mhm. Ta.
Tunda kin ga da siga a ciki ko?
Da sukari a ciki tabbas.
Eh.
Ko ki riƙe na zubo miki?
To.
Ta, bismillah.
Kamar zai cika yayi yawa.
Eh, bashi haka. Yanzu sai ruwan zoɓon mu da zai zame mana kala.
Kuma kin ga shi ma dama ana buƙatar a tace already, gashi mun tace yanda kika faɗa, kuma daman ba wani mai yawa ba.
Mun tace shi.
Kenan a ciki za a zuba shi?
Eh.
Yanzu kenan in matso da jug ɗin nan mu saka a ciki.
Jug ɗin ba?
To, bismillah.
Bara mu fara zuba ruwa. Kuma idan kika zuba, kin ga ai kayan fruit ɗin gaba ɗaya suna sama.
Haka kenan dama ake buƙatar yayi kenan.
Kina zuba suna tasowa sama.
Masha Allah, yanzu mun gama fruity zoɓon mu kenan.
Kin ga baki ɗaya fruit ɗin fruity zoɓo mun gama sun taso sama.
Eh, shi kuma eh,
Sai zoɓon a ƙasa. Yanzu idan an tashi za mu samu murfi wanda zai tace mana in kin zo tsiyayowa zai tace miki wa'innan abubuwa.
eh, eh, eh. Daga haka sai dai mu haɗu da fruity zoɓon mu a teburin ɗanɗano kenan.
A teburin ɗanɗane.
To masha Allah. Masu kallon mu, sannun mu da haɗuwa da ku a teburin ɗanɗane. Ga kuma abubuwan da muka girka muku yau, ga fruity zoɓo da kuma sweet chili chicken sauce ko?
Sweet chicken chili sauce.
To, ai tunda dai kowanne sweet chili chicken sauce ko sweet chicken chili sauce, kowanne ya fito.
Duk kowanne ya fito ko?
Kuma dai kamar yadda Malama Sade ta faɗa, za a iya cin ita wannan sauce da shinkafa, taliya, pasta, couscous da dai sauransu.
Tabbas.
Mu dai gashi eh, da biredi tabbas.
Da biredi da kika ƙara.
Gashi dai yanzu da ita shinkafa ɗin za mu haɗa mu ci wannan mu gaya muku. Kuma dai kin ga gashi don dai ta ƙara kamar ƙawata ido ta ma sa ka ji cewa kana son ci.
Yauwa eh. Sai aka ɗan yi kwalliya da parsley.
Gashi na ga an mata ɗan yawa kwalliya da parsley. To yanzu Malama Sadiya, abin da za a yi, bari na miki haka. Bismillah, sai ki zo ki zuba mana shinkafar a kuma zuba taliyan ita ma. Kin ji ni wai taliya. Sauce ɗin ita ma.
Ko taliya kike son ki ci da ita?
Eh to ai tunda kin ga kowanne za a iya ɗin.
Tunda ɗanɗano ne? Ka yauwa.
Yau a bar shi haka ba. To ga wannan shi kuma sai a zuba ita ma sauce ɗin.
Already dama lemon mu an riga an zuba shi.
Eh to kin ga ai bai zai fi sauƙi gurin yin ɗanɗanon.
Bara a sa kowace kala don dai kowanne a ɗan yi test ɗin shi a shi. Ina ga haka yayi.
To ai kin ga ki ajiye shi daga nan. To ko mu ɗan matsar da wannan, kin ga yadda zai zama akwai space ko?
Hakan yayi.
To masu kallon mu, yau ma dai za mu kirawo baƙuwa ta musamman da za ta zo ta ɗanɗana mana shi wannan abinci, sai ta gaya mana yadda ya kasance. Baƙuwar mu Malama Saudat, bismillah, sai ki ƙaraso. Malama Saudat, sanninki da zuwa.
Yauwa, sannu.
Ga ki dai yau kin shigo cikin shirin Akushi Rufi, ga kuma shinkafa nan da sauce da kuma fruity zoɓo. Bismillah, sai ki ɗanɗana ya sai ki gaya mana da masu kallon mu.
To.
Bara a girmama ki a baki.
Masu kallon, wannan fa duk wani abun nan ne na neman maki, dan ko da a ce bai yi daɗi ba ma ki ɗan mata kara ki ce ya yi daɗi.
Ki riƙe da hannunki. Yauwa.
Ki dai gaya mana gaskiya gaba ɗaya.
Zan faɗa insha Allah.
Da me za ki fara?
Ai na rasa ma da abin da zan fara.
Kowanne in sauce ɗin zaki ci ita kaɗai, in haɗa zaki ma da shinkafar dai duka.
To, bari na haɗa duka yadda Anty Fatima ta bani umarni. Bismillahirrahmanirrahim.
Za ki ƙara ta biyu?
Ina zuwa tukunna.
Ta. Malama Saudat, kafin ki ce komai ki haɗiye wannan, ki ɗauki shi kansa zoɓon nan ki sha, Sannan sai ki magana.
Bara a riƙe mata a hannu, ai baƙuwa ce.
Na gode. Anti Sadiya, Sadwise ko?
Mm.
Wannan abinci ya yi daɗi ba magana.
Uh-huh.
Allah to.
Ni abin da nake ma so a bani wannan ɗin ma kawai, ba ma sai na haɗa da wannan ba.
A'a, to ai kin ga a matsayin ki na babbar bakuwan mu, bayan abincin gaskiya za mu haɗa miki har da zoɓon ki tafi da shi.
To kar ki ce an miki rowa.
Shikenan.
Amma Malama Saudat, kafin ki tafi, tunda kin ce yayi daɗi da dai na ga ta ɗan miki wani abun nan dan dai ki abun nan. A cikin misali maki 10 bisa 10 nawa zaki bata?
Gaskiya zan ba ta 9 over 10.
To masha Allah, Malama Saudat, mun gode sosai.
To an gode.
Na gode ni ma. An ba da na tafi da shi duka, in tafi da shi.
An baki kin tafi da shi duka, mu ma mun gode.
To na gode. Na gode.
To masu kallon mu, kun ga dai da ta kaya da bakuwan mu da ta taya mu ɗanɗanawa, Malama Saudat, kuma dai ta ce ta ba Malama Sadiya maki 9 bisa 10. Dama ina jira in ji ta ce 10 bisa 10 in ce to kun ga dai ɗan hanyoyin da aka ba aka bata, amma dai tun da ta a'a ba zare mata ido ba, ai masu kallo sun gani a zahiri abin da ya faru.
Ina ga zare mata ido ma kika shi yasa bata ba da 10 ba.
Malama Sadiya, abinci fa yayi daɗi sosai duk da ban ɗanɗana ba, amma dai tabbas na tabbatar cewa yayi ƙanshi.
To shi kenan.
Kuma kin san an ce ai Juma'ar da za ta kyau daga Laraba ake gane ta.
To masha Allahu. Tun da Laraba ake fara ta tabbas.
Sai ai sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu, wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A madadin ita babbar bakwar tamu ta wannan lokaci, Malama Sadiya Hashim Sabo, wato Sidewise Kitchen, da waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku. Ni Fatima Rabiu Gwadabe nake cewa mu kasance tare da ku an shirin ganin abin da za mu kawo muku. Kuma idan kuna so ku shigo cikin wannan shiri ko ku turo gudunmawa ko kuma ku shigo ku taya mu ɗanɗana girke-girken da muke yi, za ku iya neman mu a shafukanmu na Instagram da kuma Facebook na Akushi da Rufi. Da haka nake cewa mu huta lafiya, ma'assalam.